Alhaji Hagu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa 'yan arewa baki ɗaya. Don ku sani, ina muku bidiyo daga nan Gaya, Jamhuriyar Nijar. Wannan sojojin da suka zo suka yi juyin mulki ba sun zo ba ne don su tsare karagar mulki su zauna ba. A su ba buƙatar su mulki ba, buƙatar su su kori Faransawa azzalumai. Suna nan cikin Sahara, su zo su barikin soja. Wannan jiragen ga zakuwa suna ɗiban shanu arewacin Najeriya, suna kawo makamai, suna kawo ma 'yan Boko Haram abinci da su da 'yan fashin daji. Ba wai daga Turai ba ne ko ba daga Libya ba ne, ba daga nan ne, nan gaba ga Agadas, barikin soja suna nan wurin nan. Sun jibge makamansu, sun jibge barikin soja, soja 1500 a nan wurin nan. Su da ka taimaka ma 'yan Boko Haram, su suka kafa Boko Haram, suka ba su abinci, suka ba su biya, amma kuma ba su ɗaukar wayayyen mutum, sai su samu bagidaje, su je su hure mai kai, su ba shi mugunyar bindiga, kuma su ba shi kuɗi haka nan, su ce mishi muna buƙatar ka je ka kai mana aiki kaza. Sai kuma a kai aikata musu, a kwashi shanu a kai musu su ci. Sannan kuma duk matsalolinmu gaba ɗaya, mu ba mu buƙatar wani abu. Sojojin ga mun san da suna so su kore su, da suka kore su, farar hula za su dawo kan mulki. Za ka kwantar da hankalinku. Mu muna son demokaradiyya, amma demokaradiyya da muka son nan ba wai kowane soja, kowane demokaradiyya, gwamnatin demokaradiyya ya zo, in dai zai ɗasa da Faransawa ko kuma sojojin Turawa, wallahi ba mu son shi, a juye shi. Saboda su mai da farar hula kamar mace. Sojojin ba su da izini shiga wani yanki na Saharan nan. Sannan kuma kurtun su wai ya hi janar ɗinmu na soja. Ku dibi wulaƙanci ku gani. Sannan kuma nan cikin barikin soja akwai yankin da sojan Nijar ba shi shiga, ana mishi wulaƙanci. Kai a tare wurin gidan uranium, minista mu ba isa da izinin ya sayar takardar gwamnatin Nijar ba. Gare su suka ba shi izini. Akan mu ƙasar mu, mu da cikin mulkin mallaka, wata sabuwar bauta aka dawo mana ita. To su fita. Wallahi da sun tafi za ku ga an mai da mulkin demokaradiyya, ku bar gaugawa. In don mulkin demokaradiyya zai dawo, amma wallahi sai sun fita. Don haka nan ku ba mu goyon baya da haɗin kai, mu kore su. In muka kore su, hakura ɗinku na wallahi. In kuma muka ƙyale su, to wallahi ba mu fita cikin ƙangin kidnapping, kashe-kashe, fashin shanu da kuma Boko Haram har duniya ga tashi. Sharrin suna Faransawan nan. Don haka nan su ta tahiya, su kwashi kansu. Ku kama muna, ku ba mu hannu, don Allah ku taimaka muna, ku kore su. Ku kore su. Da Najeriya da Nijar ma cikin matsala wallahi, amma kuma ku sani sojojin Faransa da annan jirgin cikin Sahara ga suna ba mu iya kore su ba soja ba. Kun ga na Burkina Faso dai sojoji suka kwaci mulki ga farar hula suka kore su. Haka nan Mali. Haka nan kuma na Nijar in ba soja ba mu iya kore su wallahi. Don haka nan don ku sani ba wai sojoji suna da kuɗin mulki ba ne ko kuma sun yi juyi don su zo su zauna mulkin. Ina ruwan soja da mulki? Mu su zo su yi mana aiki ne, kuma aikin ga wallahi hakku ya shafa. Wallahi wanda bai sani ba shi sani ya arewacin Najeriya. Haka nan saƙon ga ku tura shi sai ga sarkin musulmi. Jiya manya-manyan profesoshin mu an yi corona an sa musu guba. Manya-manyan malaman mu an yi corona an samu ba corona ba wani ciwo na ba, sheri na an kai. An ka hana muna sallar juma'a kuma an ka hana muna jami'in sallah don kan mu ga abin da ka faruwa. Sannan ba su buƙatar komi, duk wanda suka san wani abu su mutu. Sannan kuma sun ɓata mana harkar ilimi, sun ɗebe tarbiyya, sun ɗebe ladabi, sun ɗebe biyayya cikin harkar boko. Su abin da su so dai mu tashi mu lalace, mu zama ɗiyan mu su zama ƴan ƙwaya, mu zama mashaya, ba mu san komai ba, ko ba mu jin ciwon abu, su zo su ta ɗiba amfanin mu. To ku taimaka mana don Allah, ku taya mu yaƙi da su. Ku taimaka don ku sani wa ku taimaka, ku taya mu yaƙi da su. Haka da wanga bidiyo da na yi, don Allah a tura, a tuttura shi ga duk wanda ya san ciwon arewacin Najeriya kuma ya san ciwon ƙasar Hausa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.